حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurkan mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 28 da watan 5 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 30 da watan 11 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna a cikin Suratun Nisa, inda za mu tashi aya ta 17, 18. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan sura, darasi na 119 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. A waɗanda suka sa dukiyarsu domin wannan aiki na alkhairi da 'yan gidan rediyon, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ba su ƙwarewa a cikin ayyukansu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma dukiyoyi albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki, tilka hududullah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan gado da kuma waɗanda suke cin gado. Allah ya ce lalle waɗannan dokoki ne na Allah. Don haka gar a ƙetare waɗannan dokokin da Allah ya shimfiɗa game da gado da kuma marayu da kuma abin da yake da alaƙa ga mata. Don haka duk wanda ya ƙetare waɗannan dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana nan a madakata. Duk kuma waɗanda ya kiyaye waɗannan dokoki, Allah zai shigar da shi gida aljanna, wanda shine rabo wanda zai samu mai girma. Daga nan Allah ya ambace matan da suke zuwa da alfasha ko mazajen su shaida akan haka, aka ambaci cewa waɗannan za a tsare su ne a cikin gidaje sai in Allah Maɗaukakin sarki ya kama mafita a kai. Mafitar ita ce fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata a cikin ingantaccen hadisinsa cewa lalle Allah ya kama mafita a kan su. Idan mutane suka yi zina ba su taɓa aure ba, za a bulale su bulala guda 100. Idan kuma suna da aure ko kuma sun taɓa aure, za a jefe su ne, sannan kuma za a jefe su ne, waɗancan kuma a bulale su bulala guda 100, sannan kuma a sanya su kaso a shekara guda ɗaya. Wannan shine hukunci wanda yake ga waɗanda suka yi zina. Sannan kuma a ambaci waɗanda za su zowa da alfasha, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cutar da su, sannan kuma a gaya musu maganganu, lalakkun maganganu, ta yadda idan sun bari kuma a kauce akan cutar da su, a kauce akan gaya musu abin da baya da kyawu. Waɗanda wanda za su zauwa da alfasha wadda ba za ta kai ba a yi haddi a kanta, Ko kuma wadda za a yi haddi a kanta kan dan a sabkar da ayoyin da suke bayani haddi a cikin Suratul Nur. Daga nan kuma Allah ya ambaci tuban da ake karɓa shine wanda zai aikata mummuna aiki tare da jahilci, sannan kuma ya tuba tun a nan rayuwar duniya, tun akwai sauran kwanaki a gare sa, kan dan mutuwa ta zo masa, kan dan kuma ya kasance cikin magagi na ga mutuwa ta zo ya ce zai tuba. Wannan tuba Allah ya ce ba zai karɓe sa ba, ko da ko ya yi sa a wannan hali. Sai dai cewa ba za a karɓa ba bai nuna kuma mutum idan ya yi tuban, tuban ba zai iya amfana masa komai ba. Ta yi kuma Allah ya ji kansa, ya rahamshe sa, ya samu Allah ya karɓi tubansa. Da haka Allah ya ce tuba ana yin shi ne tun kana da lafiyar kalau, tun kana cikin ganiyar ka zaka tuba ka koma ga Allah akan abin da kake yi wanda ba kyau, ko kuma ka shiga cikin addinin musulunci. Da haka Allah yake cewa mu da kuma waɗanda za su mutu suna kafirai, su ma ba za a karɓi tubansu ba. Waɗannan mutanen su ma Allah musu tanadi gaba ɗaya da azaba wadda take azaba mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, na'am, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. La yahillu lakum an tarisun nisa'a karha, bai dace ba da ku kwata-kwata ku gabe mata bisa ga tilas. Wala ta'dhuluhunna, sannan kuma gag ku tsananta mu waɗannan mata, ku yi musu abin da yake mummuna, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, saboda ku tai da sashen abin da kuka ba su na sadaki, illa ayya atina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da alfasha wanda take a zahiri. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, sannan kuma ku kula da mata ta ya kamata. Fa in karihtumuhunna, idan kun kyamaci wani abu a wurin matan ku, fa asa an takrahu shay'a, Allah ya ce ta yi ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a tattare da wannan auren a rayuwa ta gaba. Wannan aya, kamar yadda Imam Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa na Al-Jami' Ahkamul Qur'an yake cewa malamai sun kare wayoyi daban-daban akan sababin sabkar wannan aya. Imam Bukhari ya yi riwaya a cikin littafin sa ingantacce daga silsila ingantatta har zuwa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kanu idza mata rajul kana awliya'uhu ahqqa bi imra'atihi in sha'a ba'dhum tazawwajaha wa in sha'a jawwajuha wa in sha'a lam yuzawwijuha. Abdullahi bin Abbas yake cewa a lokacin jahiliya Larabawa sun kasance idan mutum ya rasu ya bar mata, to waliyan waɗannan mutunan suna da zaɓi, idan sun so za su iya aure matar wannan mutumin da ya rasu, idan kuma sun so za su aurar da ita da wani mutum na musamman, idan kuma sun ga dama ba za su aurar da ita ba, za su bar ta nan su ci gaba da cuta mata, tana hali wanda ita ba mai miji ba sannan kuma ba mai aure ba, tana hali wanda yake na cutarwa ne. Wannan shine hali kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa a lokacin jahiliya. Don haka Imamu Zuhuri yake cewa da kuma Abu Mazalaji yake cewa al'adar Larabawa ta kasance idan mutum ya rasu ya bar mata, idan aka ji cewa wane ya rasu sannan wanan yana da mata, to masu gadon wannan mutum sai ya sauri ya zaka ya jefa ma ɗaya daga cikin matan wannan mutumin da ya bari riga. Tana yiwa wannan wanda zai jefa wannan rigar ɗan ɗansa ne, ko kuma ɗan uwansa, wansa ko ƙanansa, ko kuma yannan babansa ko ƙannan babansa wanda suke iya gadon wannan mutumin. Idan mutumin ya jefa mu wannan matar riga wadda take cikin mata ga mamaci, To wannan macen za ta zamantowa ƙarƙashin kulawar wannan mutumin. Idan ya ga dama zai aure ta, idan ya ga dama zai aurar da ita da wani ya amshe sadakinta, idan ya ga dama kuma zai cilasta wannan matan ta bashi dukiyar da za ta gada ta mamacin. Idan kuma ya ga dama ya amshe mata duk abun da ta mallaka, ko kuma ya bar ta bayan ta mutu ya gade duk abun da ta mallaka. Wannan shine abun da suke yi a lokacin jahiliya. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake ambatan cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, addinin musulunci ya zo kun musulunta, to la yahillu lakum an tarisun nisa a karha, bai dace da ku ba, bai halitta da ku ba kwata-kwata ku gada mata bisa ga tilas. An haramta bayan mutuwan mutum a ce ɗiyansa ko waɗansu magadansa za su gada mata kamar yadda ake gadon dukiya. Allah ya haramta wannan. Da haka Ibn Kasir alaihi rahmatullahi ke cewa maqsudi game da wannan aya shine tafiyar da abun da aka sani na al'adu a lokacin jahiliya, wanda ake gada mace kamar yadda ake gadon dukiya, yadda ake gada mace kamar yadda ake gadon gida, yadda ake gadon mace kamar yadda ake gadon waɗansu kuɗi. Allah ya hana wannan abun, ya ka daraja ga ɗiya mace, aka ba ta darajarta, aka hana a gade ta kamar yadda ake gadon dukiya. Allah ya ce la yahillu lakum an tarisun nisa a karha, bai dace ba kwata-kwata ku gada mata akan tilas. Za ku iya auren mata waɗanda mazajen suka rasu idan ku ‘'yan uwan mijin ne, wanda yake wansa ko ƙanansa ko kuma wani ɗan uwansa wanda zai iya auren wannan mata, amma kuma ya bata sadakinta kamar yadda za a ba kowane mace. Amma kuma game da ɗan ɗan mamaci ya gadi mace ta mamaci ya ce ya aure ta, wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Za mu ga aya a gaba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kora wannan al'ada da ake yi a lokacin jahiliya. Musulunci ya ba mace darajarta, musulunci ya ba mace mutuncinta ta yadda bata zamanto ba cikin abin da za a gada. Za ta yi aure ga wanda ta ga dama, za ta aure ita ma wanda take so bayan mutuwar mijinta. Da haka ba za a gade ta ba, ɗiyansa ba za su gade ta ba, ‘yan uwansa ba za su gade ta ba, yannan ba wanda zai gane ta sai wanda ta ga dama ta aura. Ba za a yi gadon ta ba, tana da ita ma mallaka ga abun da ta samu na dukiyar miji. Cikin dukiyar miji ita ma bayan an bata za ta yi abun da take so da dukiyar, ba wanda zai zauwa ya mata katsalanda a cikin dukiyarta. Da haka Allah ya kore wannan abun da aka sani ana yi a lokacin jahiliya na gadon mata kamar yadda ake gadon kuɗi. Allah ya ce la yahillu lakum an tarisun nisa a karha, lalle bai dace ba a gade mata bisa ga tilas. Sannan Allah yake cewa wala ta'duluhunna, da ku ƙoƙarin tsananta ma mata, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tai da sashen abun da kuka ba su na sadaki, illa ay atina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha wadda take bayyananna. Imam Nasir Sire yake ta alfasha bayyananna shine zina da mace za ta aika, da mace za ta yi a lokacin da take da aure, ko mijinta ya san da cewa tana fita tana abun da bai kamata ba, ko kuma mummunan magana da mace za ta cutar da mijinta da harshenta, ta yi ta gaya masa maganganu lalaku, ta yi ta ci masa mutunci. Wannan shi ma ɗaya daga cikin abun da malamai suka fassara ne cewa alfasha ce bayyananna wadda mace take mijinta na fajirci da kangarewa a cikin gida. Don haka idan mace ta nuna irin waɗannan tabi'u lalaku, imma tana fita tana abun da bai kamata ba, imma kuma tana gayin maganganu da ba su dace ba ga mijinta, tana cuta masa sosai, to dan miji ya zamanto ya tsananta masa har ya amshi wani abu na sadakinsa, addini bai hana sa ba. Da haka ba zai rabu da ita ba sai ta bashi wani abu na sadaki, ta yi masa hul'i domin ta fanshi kansa, ta fanshi kanta a gare sa. Amma idan shi ne yake tsananta mata, namiji yake tsananta mata, bai dace da shi ba kwata-kwata ya amshi wani abu wajen wannan mata domin ta fanshi kanta. Idan ma an san haka, alƙali ba zai raida ba, komai ba za a ba wannan namiji ba, idan dai wajen shi ne matsalar ta fito, kamar yadda aya ta gaba za ta yi bayani. Wannan aya tana bayani ne akan mata masu kangara, mata masu sake hanya, mata masu fita suna aikata abun da bai dace ba a cikin gidan mazajensu. Yayin da namiji ya sani, to ba sakin ta ba za shi yi haka, sai ya ƙoƙarin fansa, ya amshi dukiya wadda ya bata a matsayin sadaki, saboda ga a masa me ake ta ɗaya da banza ko biyu da banza, ya zamanto ya sake ta kuma bai samu wani abu na sadaki a wurinta, tunda matsalar ta fito ne ta wajenta. Don haka nan wurin, kamar yadda Imamu Nasir Sidi yake cewa za a tsananta mata hatta bai wannan mutumin sadakin da ya bata, ko ta bashi wani abu na sadaki wanda ya bata hul'i. Wannan abu ne na adalci.
Amma fa in shine ya tsananta mata har ta ba shi wani abu na sadaki, don haka ba za a reda ba ƙarƙashin haka. Ashe saki yana iya bijirwa tsakanin mace da namiji lokacin da take gaya masa abun da baya da kyawu, lokacin da take da kangara, lokacin da ba ta biyayya ga wannan mijin, zai iya rabu da ita ya nemi a yi hul'i. Sannan kuma saki na zauwa lokacin da ta zo da alfasha bayyananna ta hanyar fita da sakin hanya da aikata abin da yake fasikanci ne, kuma an san da cewa tana yi ƙarara. Wannan mata ba za a zamna da ita ba, wannan mata za a koyi ƙoƙari mijinta ya bata fashi kanta gare sa. Da haka shine Allah Maɗaukakin sarki yake ambato a wannan aya, gar ku tsananta wa mata, ku takura musu ta yadda za ku tafi da wani abu na sadakin su, sai fa in sun zo da alfasha bayyananna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, sannan kuma ku kiyaye mata, ku darajantar da mata, ku yi mu'amala da su da ya kamata. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da mata mu'amala ta ya kamata. Imam Nasir Sa'di yake cewa abin da wannan aya take nuhi, wa hada yashmilu al mu'asharatul qawliya wal fi'liya, wannan ya tattaro duk abin da yake na faranta ma mace rayuwa wanda zaka aikata to kai mata, duk abin da zaka gaya mata wanda zai kwantar mata da hankalinta ta ji sanyin zuciya, ita ma ka gaya mata. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su da ya kamata, inji Imam Nasir Sa'di. Fa'ala zauji, dan haka ya kamata ga namiji idan ya kama sunansa a matsayinsa na namiji, za mu ga alqawwamuna 'alan nisa a gaba. To wanda ake ce ma namiji a cikin gida, inji Imam Nasir Sa'di, an yi ashira zaujatuhu, ya riƙa mu'amala da matarsa da bil ma'ruf, da ya kamata. Min as-suhbatul jamila, ya riƙa zama da ita da ya kamata, zama irin wanga ingantaccen zama, zama na ƙwarai. Wa kafful aza, kuma gakka zamanto mai cuta matarka. Wa bazal ihsan, da ba ta kyauta, ya zamanto kana sake hannu a cikin gida, kana kama kana ba ta kyauta, ga a ce kai hannunka kankan kamna yana a nan. Allah ma da kansa ya hana wannan. Wala menene? Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unkika, gakka sai hannunka ya dawo bakin wuya, hannunka yana bakin wuya, za a yi ka aljihu balantana ka ba da. To ku riƙa zamantowa masu yin kyauta ga matanku, ku riƙa so musu irin turaruka da ababe wanda suke masu kyawu, kuna musu kyauta yadda kuma kuke so a faranta muku rai a cikin gida. Don haka Imamu Nasiru Sa'idi yana ba da shawara, ya ce ku zamanto masu kyautata musu, masu bazarul ihsan, masu mutum yana so a yi masa kyauta, musamman ma ga mata a cikin gida, ku riƙa kyautata musu. Sannan yake cewa wasu mu'amala, ku riƙa yin mu'amala mai kyau da su. Wa yadkhulu fi zalika, yana shiga ƙarƙashin mu'amala da mata a cikin gida, mu'amala mai kyawu, annafaqatu, ka riƙa ciyar da matarka da ababe masu na jin daɗi, kana yi mata ababe na jin daɗi na ciyarwa, duk abin da yake mai daɗi na ka ɗauka ka kai gida, ba ka shahe bakin titi ba ka bar ta ita kuma da miya baka a cikin gida. A'a, duk abin da yake mai kyau ne ya ce ka ɗauka ka kai gida, ka riƙa mata 'yan sayayya mai ɗan nauyi haka kana kai mata ita ma a cikin gida. Wal kiswa, sannan kuma da ya mata tufaya ta ya kamata, daidai da ƙarhinka, daidai da halinka, ka riƙa yi mata tufaya, musamman ga lokacin sai ya zo, ka sai masa irin tufafi masu kyawu na sayi ka kai mata a cikin gida. Sannan wani hawi ma ce da makamantan waɗannan ababen. Ta yajibu ala zauji, in ji Nasiru sai da ya ce ya wajiba ga namiji, li zawjatihi al ma'ruf min mislihi bi misliha, ya kamata ya kyautata mata daidai gwargwadon samun sa kuma da irin yanayin wannan matan. Ka dubi yanayinta ka mata abun da ya dace da yanayinta. Yace fi zalikal zamanu wal makan, da sabawar wuri da sabawar lokaci. Lokaci yana saba, lokacin zahi da lokacin sanyi, mu'amaloli da kuma kyautata daban-daban take. Lokacin da kake samu da lokacin da kuma samu bai da yawa, shi ma abu daban-daban yake. Sannan da inda ake rayuwa, birni inda ake rayuwa da ƙauye ba ɗaya ba, kowa da inda yake rayuwa a kai. Wannan shine abin da Imam Nasir Sa'di yake cewa. Ɗaya daga cikin malamai, Al-Qurtubi alaihi rahmatullah, ya ce wa ashiru kunna bil ma'ruf, ko zamna da mata mu'amala ta ya kamata. Huwa shina ayyata sanna alhaka ma ta sanna lahu, kayi mata irin abun da kake so ta yi maka. Ba an ce la yuhibbu yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi.
Ashe abun da kake so ma kanka na alkhairi, wa ya kamata ka fara soma shi? Ita ce matarka a cikin gida. Kage ya ce yadda kake so ta maka, kai ma ka riƙa mata haka nan na kyautatawa. Kama ƙala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Imam al-Qurtubi ya ce kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa inni uhibba an atazayyana limra'ati, ina so in yi kawa ga matata, yayi aski, ya shaƙe gemensa, yayi turare, yayi kwalliya, ya zo ya zauna kawai saboda matarsa ba gari za shi ba. Amma da an ga ka fara shaye-shaye, an san da cewa tana yiwa wani abu ne zaka tafiya yi wajen, ba kayi ne ba danta. To Ibnu Abbas da yana zamna cikin gida yayi kawa, ya ce na yi ta saboda ke ranke daɗe. Haka aka yi ma ake so ka zamanto kana yi a cikin gida, idan kake so ita ma ta yi maka. Haka Abdullahi ibn Abbas yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzan Allah ya ce lalle fiyayyen ku shine wanda yake kyautata ma iyalinsa, kuma na fi ku kyautata ma iyalina. Dan haka zababbe mafi alkhairi a wannan al'umma shine wanda zai kyautata ma iyalinsa. Sannan kuma manzo Allah ya ce to duk yayi kowa kyautata ma iyalinsa. Wa qala Ibn Kasir, Ibn Kasir shi kuma kalkashin wa ashiru kunna bil ma'ruf ya ce wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu jamilul ishra, manzo Allah ya fi kowa kyan ma'amala mai kyau ga matansa. Da'imal bashara, manzo Allah kullum mai sakin huska ne ga matarsa. Gakka shigo cikin gida ka yi gitsin gitsin, amma waje sai dariya. Cikin gida kana ɗame huska kamar dai wanda aka yi ma wani abu, a waje kuma ka fi kowa dariya da kyalkacewa. Amma ya ganka waje ana mamaki, wai wani haka kake dama? To dan haka cikin gida manzo Allah yana sakin fuskarsa ga matansa. Yuda'ibu ahlahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wasa da iyalansa. Wa yatalattafu bihim, manzo Allah yana tausasa musu, amma yana kama musu ayi aiki. Dan haka Aisha take cewa idan manzo Allah yana cikin gida yana kasancewa ne akan hidima ga matarsa. Ka shigo tana wanki, ka kama mata. Ka shigo tana guga, ka kama mata. Ka shigo tana shara, amshi kai ma ka dan shashara. Ka shigo tana tankada, amshi kai ma ka dan takada. Manzo Allah yana kasance a cikin hidimar cikin kun ba kai da manzo Allah ba, wane kai? Ko wanda ya fi ka bai kai ba. Dan haka gakkace ka zamanto mijin ta ce ba wannan ba ne ba, koyi ne ga ma'aikin Allah. Dan haka yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance yana yalwata ma matansa, yana yalwata ma matansa daidai gwargwadon samunsa game da abinci. Wayu da hukun sa'uhu, manzo Allah yana dariya da matansa. Kana jin ana dariya, manzo Allah yana dariya da matansa. Kai ma ka zamanto kana mai dariya da matanka, iya kalkacewa har ma kana kai ƙasa. Wannan mata suna sa haka, amma a ce baka dariya kullum, kai baka dariya, to wannan kaga ka zamanto a huska ka ta zamanto kamar dai wani gashi nan ga ka abusan kamta gida. To wannan ba a san mutum ya zamanto haka a cikin gida, ana so ya zamanto yana dariya da matarsa. Hatta innahu kana yasabiqu Aisha, ka gani ko, har ma yana tsere da Nana Aisha. Ka taɓa tsere da matarka akar makalla? To manzo Allah dai yana yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin kyakkyawan koyi ya zamanto gare ku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kasir ya ce wa yastami'u nisa'ahu kullu lailatin, kowane dare manzo Allah yana tara matansa a wuri ɗaya a yi hira, daga nan kuma sai sauran su tai ɗakunan su a zauna wadda ɗakin ta manzo Allah yake. Ashe idan kana da mata biyu ko uku ko huɗu, ya kasance akwai lokacin da kake zama da su ana hira ta gaba ɗaya. Akwai hira ta ɗaiɗaiku, akwai kuma hira ta gaba ɗaya. Za a tattauna akan abin da yake da alaƙa da gida gaba ɗaya, za a zo a ji shawarar kowa a tare, za a ji kuma shawarar kowa a daban-daban. Wannan yana da kyau, hankalinsu zai riƙa kwanciya, kuma ya zamanto gaba ɗaya an san abin da yake cikin gida na gyara, da kuma in abu ya shigo wanda bai da kyau shi ma za a yi ƙoƙarin sani. Amma ce baka haɗa kanun matanka, baka zamnar da su waje ɗaya ana tattaunawa, to wannan ba ɗaya daga cikin abin da yake koyi ne ba ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan duk ana magana ne da kaga masu aure. Gwabro sai dai shi ta dariya daga nan, ina ga kuma ya ce Allah ya kai. Imam al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin yake cewa daga cikin ladubba wanda ake so mutum ya kiyaye na mu'amala da matansa a cikin gida, ana so ya zamanto mai tabi'u masu kyawu. Na farko, gar ka zamanto mai ƙarya a cikin gida, ka zamanto kana wa mata ƙarya, ba a so ƙaryan ta kasance dai À la limite, ya kasance ƙarya ce wadda take da saiti, dan kai ta ka ababen da ma ita ma ta gane dai wani dai ya zamanto tataccen maƙaryaci. Dan haka dan ka ce ka yi alƙawari kai ta saɓawa, ba su sa haka. Ka dan ka zamanto mai tsanantawa, komi ka gani sai ka yi magana, me kaza, har abun da bai kamata ba a yi magana sai ka yi. Kan ka zamanto haka a cikin gida. Wannan shawarwari ne da ake ta ba da, a koma can a karanta, mu ba wannan ba ne ba. Yanzu dai wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan yake cewa ihtimalul aza, duk abin da yake na cutarwa ne gakka yi ma matarka, gakka cutar da ita, gakka zage ta, gakka buge ta, wannan kai masa abin da yake na kyautatawa ne. Sannan kuma yake cewa tarahamun, saboda kana yin haka ne don tausasa mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ambata cewa lalle idan za ku ji daɗi da matan ku ji daɗi, amma fa suna da karkata. Karkatan nan da ita aka halicce su, saboda kaga an cire a waza ne ta ɓangaren dama ta Annabi Adam, ayini aka halicci matarsa Hauwa. Da haka manzo Allah ya ce duk abin da kake so ba za ta miƙe ba. A waza wannan idan ka ce za ta miƙe, sai dai ka yi ni, sai dai ka karya ta. Da haka ce kan namiji ashe shine a wazan nan an maida ta. Idan namiji bai da awaza nan guda, har yanzu yana a karkace. Kaga irin su wannan da ke zaune haka a karkace ne suke, saboda babu awaza guda. Amma wannan awaza in ya aure kaga ta koma kenan, an makale. To da haka wanda bai da aure kaga shi kuma yana karkata har yanzu, Allah ya sauke. To da haka yake cewa nan tarahuman kana yaka dan kana tausasa mata. Sannan sai ce luqusuri uqulihinna, saboda hankulan suna da ragani, hankulan suna da ragani, suna da yawan mantuwa da yawan ma abubuwa dai haka, ba ɗaya ne ba da namiji, dole sai a riƙa tausasa musu. Da Allah ku riƙa tausasa musu. Wannan sauran manyan malamai ta na duniya, a ku riƙa tausasa musu. Wani gaice dai baka san suna ba shi yasa. Sannan kuma yake cewa ku riƙa daɗaɗa musu maganganu, kuna musu magana mai kyau, saboda zuciya tana son mai kyautata mata, zuciya tana son wanda yake gaya mata magana mai kyau. Kubbibal qulubi ila man yusina ilayha, an san yadda so na zuciya da wanda yake kyautata mata. Ko dabba in kana kyautata mata za ta soka. Ko mai tsananin dabba, ko kare wanda yake cizon mutane, matuƙar kana kyautata masa, kana basa nama irin abin da yake so, da ya ganka ba zai ma komi ba. To balantana ɗan adam, idan kuna so ku kyautata musu, to duk abin da kuka ce musu to za su aikata. Ina ga duk abin da kuka ce musu za su aikata. Da haka shine Imam Al-Ghazali yake cewa lalle lalle ku kasance masu gaya musu maganganu masu daɗi. Irin wannan magana wadda zaka fito a waje kana gaya ma waɗansu wanda ba su dace ba, to cikin gida ya kamata a ce ka koyi abin da zaka zuwa kullum kana da sabon term wanda zaka zuwa kana badawa. Kaji. To don haka wannan shawara ce ga babban malami Imam Al-Ghazali, ya ga magana masu girma game da ishratun nisa. Wa qala Umar radiyallahu anhu, kaji fa, ya ce Sayyidina Umar da Allah tabbata a gare shi ya ce yan bagil rajul, ya kamata ga namiji, ya kamata ay yakuna fi ahlihi mislu sabi, ka zamanto kamar yaro a cikin gida, sai abin da aka so da kai za a yi, duk abin ta ce kai aikata na za kai. Sannan kuma ga wasa ga ji. Wannan tana dariya. Wani abin da malamai sai na Umar haka yake cewa ka zamanto kamar yaro a cikin gida, duk abin da ake so kawai ka aikata, ka zamanto kana wasa da su, kana abin da ya kamata. Wannan karatun ba zai sa ba ko da lokaci ya sauya. To don haka sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa idan kuma aka taɓe ka za a ga cewa lalle kai namiji ne, za ka iya daidaita al'amura kamar yadda suke. Gakka tsananta, sannan kuma gakka yi taushi ƙwarai kamar taffa. Haka ake so mutum ya kasance a cikin gidansa. To da dai abin da malamai suka ce mai ɗan karai yawa wanda ya kamata a koma ta a ga ƙarin bayani akan wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan a taƙaice ƙwarai kenan, sauran bayani kuma sai wani lokaci. To sannan Allah yake cewa fa in karihtumuhunna, idan kuka kyamaci wani abu a wurin waɗannan matan naku, ai wannan abun da suka aikata muku kun kyamaci wani abu gare su, wata tabi'a gare su wanda mace ce tana kyautatawa amma tana da waɗansu halaye wanda ba na gari ba, tana da halaye wanda ba na hita hanya ba, halaye ne irin na cin mutunci da sauransu, ababe wanda dai haka dai wanda ake iya jurewa, wanda kai na aka ma ba Allah ne ba aka taba a cikin gidanka, ba wani abu aka yi na saba Allah, kai na aka saba ma. To ya zamanto kana ɗan haƙuri, kana ɗan nasiha, kana duk abin da ya kamata da a saitu a gyara sama hayya. Allah yake cewa fa asa an takrahu shay'an, ta ka kyamace wani abu a wurinta, wa yaj'al Allahu fi khairan kasira, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a tattare da wannan auren naku.
To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ambaci mata a wannan aya cewa a kula da su da ya kamata, sannan kuma ba komi ne ba za a iya yin saki a kansa, sannan kuma za a ci gaba da haƙuri da zama da su. Da haka ɗaya daga cikin manyan malamai, kamar da Imam Al-Qurtubi ya ka a cikin tafsirinsa, Allah Maɗaukakin sarki da ya jarabe shi da mata wadda take tsagera, mata wadda ba ta jin magana kwata-kwata. Wannan malami aka ce baka rabuwa da ita, ce a ban san kuma wadda Allah zai bani ba, tana ta yi ta tsageranci. Ya ce wannan dai ta zamna haka dai ana ta tafiya, tana yiwa ya zamanto wani abu da nake haƙuri kuma in samu lada wurin Allah. To haka ake yi, za a ce maka ne idan ka yi aure kai dai wani kai haƙuri, dama shi kaɗai ne, ba abu wani abu da za a ƙara maka, sai daga ba za gane ta wannan haƙurin ya shi malam bawar kai bai. To da haka wannan haƙuri shi na kawai ake yi, don ya shekara 10, 20, 30 haƙurin ne aka yi, sai kai ma shi ne Allah Maɗaukakin sarki zai iya sanya alkhairi tattare da ku a rayuwa ta gaba, ta hanyar ta gyaru ta zamanto saliha, ta gyaru ta zamanto mutum mai kirki ta hanyar kyautatawa yau da gobe. Duk wanda ake kyautata ma bai gyara ba, kuma ba a ga menene zai gyara shi ba. Sannan kuma ta yi Allah ya arziki ta ku da ɗanɗa wanda zai zamantowa ɗanɗa na gari, ɗanɗa wanda zai zauwa ya yi muku abin da zai fa'idantar da kansa da ku duniya da lahira. To shi ma wannan duk yana ɗaya daga cikin alkhairi mai yawa wanda Allah zai iya sawa a tattaran wani aure wanda zai iya kawo matsala, amma kuma idan aka yi haƙuri aka jure, za a zamantakewa mai kyawu. Wannan shine tangal-tangal na abin da yake rayuwa ta aure. Haƙuri na yake tafe da ita, sannan da kyautata ma juna. Idan aka yi haƙuri aka kyautata ma juna, to Allah zai sanya alkhairi da albarka mai yawa ƙarƙashin haka. Allah ya ba da haƙuri, sannan kuma ya sanya albarka ƙarƙashin auruka da wanda ma za su yi a gaba. To sai Allah ya ce:
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Na'am, Allah yake cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun nufi sauya wata mata da wata, wa ataitum ihdahunna qintaran, sannan kuma ɗayan wanda kuke so ku musayya kun bata koda tarin dukiya mai yawa ne, fala ta'khudhu minhu shay'a, dan ku karɓi wani abu cikin dukiyar da kuka bata a matsayin sadaki, koda komai ƙarancin sa. Allah ya ce ata'khuduna ko buhtanan, shin za ku karɓi wannan abun akan zalunci, wa ithman mubina, sannan kuma da zunubi wanda yake a bayyane. Wannan aya Imam al-Qurtubi yana cewa an ambaci ambatan mata akan cewa idan sun saki hayya zaka iya tsananta musu har su biya ka sadaki domin a yi hul'i idan matsala ta fito ta ɓangaren su. Wannan aya tana muna bayani matsala za ta fito ne ta ɓangaren ɗa namiji. Da haka Allah yake cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun nufi ku juya wata mata akan wata, kaga wata kana so ka auro, wannan da ke gida kana so ka rabu da ita, to Allah yake cewa wa ataitum ihdahunna qintaran, ka ba wannan matan kan dan ka aure ta ta farko kenan, ka ba ta tarin dukiya mai yawa a matsayin sadaki, fala ta'khudhu minhu shay'a, dan ku karɓo wani abu a wajenta. Idan kai ne kaga dama zaka sake ta domin ka auro wata, ba za ka iya zama da biyu ba, to wannan dukiyar da ka bata a matsayin sadaki, gar ka yi ƙoƙarin tsananta mata akan cewa ta baka dukiyarka, ko kuma kai riƙa tsananta mata har ta kai ta ce ita ba ta son aure. Kuma da mace ba ta son aure, me za a yi? Dole hul'i za a yi, ta maida maka kuɗinka. Idan haka ta faru, an san da cewa kai ne kake tsananta mata dan dai ta yi maka hul'i, to ba za a reda ba, alƙali ba zai reda ba a maida ma kuɗinka, saboda matsala ta fito ne ta wajenka. Amma da haka za ta ga gaskiya, ta ga abin da yake faruwa. Idan kuma kai ma an tabbatar da hakan, za a ladabtar da kai ta hanyar hul'in ba za a yi ba, sannan sakin dole za ka yi sa, ko kuma alƙali ya zartar da shi da kansa. Da haka nan Allah yana bayani na akan cewa to kai ba hana ka ba ka ƙara aure, amma wanda take gida in ka so ka musayya ta, dan kai ƙoƙarin tilasta mata akan to ta baka sadakin da ka bata, ko da ko ya zamanto ƙintar ne. Da haka sababi ya fito daga wajen miji a wannan aya, kamar dai muka ga aya ta farko sababi ya fito a wajen mace. Da haka Ibn Kasir yake cewa wannan aya tana nuna cewa Lalle mutum zai iya rabuwa da mace, rabuwa da za ta fitowa ta ɓangaren sa. Da haka malamai bayan sun yi dogon bincike akan me yake haddasar da sanadiyar rabuwar aure, aka samu kusan tabi'a guda 40 wanda suke iya haddasa aure ya rabu. Daga ciki akwai matsaloli za su fito ta ɓangaren miji. Miji na baya da kirki ko kaɗan, da haka duk matsalar da za a iya samu shi yake haddasa ta, shine babban tsagera. Idan an duba ayi bincike sai a ga wannan mutumin ba na kirki na ba, da haka rabuwa za ta iya ta fitowa ta ɓangaren sa. Rabuwa, ina muku zance, a cikin ƙabilun da aka yi bincike aka ga sun fi rabuwar aure. Wata ƙabila ce ta farko a duniya wadda ta fi kowa rabuwar aure, tana a wajen ƙasar Indiya. To sun fi kowa rabuwar aure. Daga nan kuma sai malam Bahaushe a Afirka, shi ma lalle ya zamanto babban wanda yake rabuwa da aure. Idan kuna bibiyar alƙaluma da ake ba da a gidan alƙali, musamman a nan garin Tawa, za ku sha mamaki akan yadda ake rabuwar aure. Allah ya sauwake. To daga cikin abubuwan da suke kasu baya, an yi wannan dogon bincike an gano abu na farko zai zamanto wajen namiji ne. Namiji ne yake ba mutumin kirki ba, shine wanda yake da matsala. Ko kuma ɓangaren ƴan uwan miji, su ma suna da matsala, suna iya haddasar da rabuwar aure ga ɗan uwansu. Imma ƴan uwayen miji, imma yannansa, imma wasu ɗiyansa. Wannan ɓangaren miji, wannan ɓangarori guda biyu. Ɓangare na uku shine ɓangaren mata. Ya zamanto ita ma mata ita ce babbar takadara wadda ba ta sa a zamna lahiya. Ita ma saki yana fitowa ta ɓangaren ta, ita ce ke da matsaloli masu tarin yawa. Sannan ɓangarori na fitowa ta wajen ƴan uwan mace, su ma su matse har a kai abun ya aure ya wargaje. Ababe da yawa aka ambata, daga ciki akwai tsafta. Tsafta tana cikin abin da ita ma take haddasar da rabuwar aure. Ya zamanto mata ba ta kula da kanta da kyawu, ba ta share gida, ba ta wanka, ba ta kaza, ba ta kaza. Wani abun zai iya sanadiyya ta rabuwar aure. Ko kuma ɓangaren namiji shi ma ya zamanto ƙazam ƙazam, gashi kucuk kucuk kullum, gashin sa karkace, gashi dai ba wannan, shi ma yana iya haddasar da rabuwar aure. Da ku riƙa gyara jikinku da kyawu, musamman a lokacin sanyi ko. To don haka ababe da yawa aka lissafa wanda ba muhalli ba ne ba na a jera su ɗaya bayan ɗaya, sai kuma munasaba in ta kama ta irin me yake haddasar da rabuwar aure. To da haka waɗannan ababe, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, idan sun fito wajen ɓangaren namiji, to duk tarin dukiyar da ya bata gayye ƙoƙari ya ce lalle lalle sai ya amshi ke dukiya. Da haka Ibn Kasir yake cewa wannan aya kuma tana nuna ana ba da dukiya mai tarin yawa wajen sadaki. Zaka iya ba da sadaki mai tsada, musamman ko miliyan 1 ko 2 ko nawa ma a matsayin sadaki, ko kuma a takaita, wanda shine yafi zamantowa alkhairi, bai zamanto ƙasa ba can yayi ba, kun bai zamanto ba yayi yawa har kuma waɗansu ga cewa ina da saura. A zamanto an tsaida shi wanda yake tsaka-tsakiya, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aure mafi falala ko sadaki mafi falala shine wanda ba tsadanta shi ba sosai. Tsadanta tana da alaka da inda ake rayuwa. Kaga birni ba ɗaya ne ba da ƙauye. Ƙauye kaga babu wani abu mai yawa da ake ba da a matsayin sadaki, 100, 200, ina ga zuwa 300. Birni kuma kaga sai ka tarsha, sai ka kama jikinka ka samu dogo guda. To dan haka, to dan haka yake cewa babu tsanani game da wannan abun, a zamanto an takaita sa ta yadda ya daidai da abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a ta'khuduna ko buhtanan, za ku karɓi wannan abun wajen mata, kuma ku ne za ku tsananta akan arabu, ku ne kuke takura mata. Allah ya ce za ku amshi wannan abun akan zalunci wa isman mubina, sannan kuma da laifi wanda yake a bayyane, ku ne ba ku da gaskiya. Sai Allah yake cewa:
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah yake cewa wa kaifa ta'khuzunahu, ta ya za ku karɓar wannan sadaki a wurin mace bayan kun bata kun aure ta, kuma daga baya ku ku yi sanadiyar aure ya rabu saboda matsala ta fito daga wajen ku ko maza, sannan kuma ku amshi wannan sadaki gare su? Allah ya ce ta ya ma hakan za ta kasancewa? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, bayan sashen ku sun zo ma sashe, ku maza kun zo ma matan, wa akazna minkum mithaqan galiza, an karɓa da gare ku wani alƙawali wanda yake mai kauri, alƙawali mai girma.
A wannan aya Allah madaukakin sarki hamma Allah yana ka magana irin ta mamaki, ta ya za a yi ka ce kai ne kake da matsala kuma ka ce ta baka kuɗin ka na sadaki? Allah ya ce ta ya ma haka abun zai faru? Sannan wa qad afada ba'dukum ila ba'din, sashen ku sun zo ma sashi, ka santa ita ma ta san ka, kai sadaki ya kare daga bakin nan. Daga cikin ababe da suke haddasar da mace ta saye sadaki gaba ɗaya, kamar yadda malamai suke cewa ababe ne guda huɗu. Abu na farko shine a yi aure, sannan kuma a samu kwanciya a cikin wannan aure. Idan aka yi aure ba a kai ba da yin kwanciya, auren ya lalace har an ɗama, mace tana da rabin sadaki. Idan kuma an yi duhuli an kai ta, to mace ta canye sadaki gaba ɗaya. Duk abin da zai sa a raba aure in ya fito ta wajen ka, dala ba za a baka ba. Idan kuma ta wajen ta na aka tabbatar da ita ce ba ta da gaskiya, sai a yi abin da ake ce ma hul'i, da abin da yake na ahkamul hul'i ne wanda muka karanta a cikin suratul Baqara. Abu na biyu da yake sa mace ta ce sadaki duk gaba ɗaya shine mutuwa. Idan an ɗaura mata aure da mutum, kan da a kai ta sai ya mutu, to ta canye wannan sadaki gaba ɗaya, sannan kuma za ta yi gadon sa, sannan za ta yi masa idda. Amma kai kuɗi kaɗai a matsayin ajiya, ka yi ajiya, wannan bai nuna an yi aure. Wannan ajiya da ka kai, kaga to ajiyar da zaka je ka kai, kuɗin da zaka zo a gidan mace ka kai, bai nuna an yi aure. Wannan idan ka rasu sai dai a maido ma magadanka kuɗin su, saboda ba ɗama ba. Da haka a ka'idance, musamman ga irin inda muke rayuwa a tamu al'ada, dole kan kuɗi daban, ɗama daban. Amma al'adar Laraba, ran da aka yi kuɗi ran da ake ɗama a watsi. Mu kuma al'adar mu za a kai kuɗi daga baya a taro a ɗama. To kan da a ɗama sai mutum ya rasu, kaga bata ci komi ba. Amma bayan an ɗama ya rasu, to ta taya dukiya duk gaba ɗaya. Da haka idan dai an kai kuɗi, shawarar mu a ɗama. Sannan kuma wal khulwa ko khalwa, keɓanta da mace, a ce ya keɓanta da ita daga shi sai ita, wannan ma yana sa ta canye sadaki gaba ɗaya. Bayan an ɗama aure muke zance, idan ta yi ikirarin cewa lalle ya take ta, amma kuma sai ta haɗa da rantsuwa. Mun gane ko? Bayan sun yi kul'i, bayan sun yi halwa da shi da ita gaba ɗaya, sai matsala ta faru a cikin wannan tafiya bayan an ɗaura aure ko ma tana yiwa an kai ta. Ya ce sadakin sa rabi, aka ce masa wani rabi? Ya ce ai bai yi ba a kwana aure da ta ce a'a, a tambaye ta kuma ta ce ai. To kaga wa za a ba gaskiya, shi ko ita? To ita za a ba, ita ta fi gaskiya, sannan kuma amman tarantsi. Da haka wannan shine ɓangare na uku da mace ke canye sadaki. Bangare na huɗu shine kuma ya kasance an kai mace a gidanta ta yi shekara ɗaya mijinta bai zo mata ba, wannan shi ma ta ce ya sadaki duk gaba ɗaya bayan ta yi shekara ɗaya a gidansa. Ku dubi ko da Muktasar ne ya kawo waɗannan masail, da kuma sauran malamai da kuma sauran littafai irin su Sharh Sunna na Albagawi da Imam Al-Qurtubi ya ka a cikin Al-Jami' Ahkamul Qur'an da sauran littafai daban-daban. To wannan yana nuna dai lalle lalle wannan abun da za ka yi abu na wanda yake na zalunci mai girma, ka karɓe sadaki na mace bayan kuma matsala gare ka ne take kai a matsayinka namiji. Don haka Allah ce wa qad afada ba'dukum ila ba'din, bayan sashen ku sun zo masashi, saboda sashe suna zo masashi da an yi mu'amala ta aure gaba ɗaya mace ta sanya sadaki duk gaba ɗaya. Ba kan dan ka bata wannan kuɗin haramun naka tafi ko da hannunta, kan da a ɗaura aure haramun naka tafi ko da hannunta, bayan an ɗama an kai ta mu'amala ta shiga tsakanin kuma ka zaka kai sanadiyar cewa ta baka kuɗinka alhali kai ne baka da gaskiya, ka zamanto azzalumi mai girma. Allah ya tsare mu. Da haka Allah ce bayan kun riƙe alƙawari wanda yake mai girma. Alƙawalin malamai sun fassara su akan cewa shine ɗamawar da aka yi ta aure, sai da aka tara mutane aka yi shaidu, aka ce wane ya auri wance da sadaki kaza, kun shaida, mutane suka ce sun shaida, kuma daga baya ka zamantowa matsala cikin auren kuma ka ce a ba kuɗinka, duk waɗancan mutanen da suka taro ka ɗauka su mutanen banza kenan. Da haka wannan alƙawari ne mai girma. Bambancin sa da zina, kaga shi za a yi ne a hili kowa ya sani, har ma ana barka malam barka ka aitai mutum barka. Wancan kuma kaga babu wani barka da za a yi. Da haka abu ne wanda yake lalatacce. Wannan kuma za a yi barka, har ma a yi barka a ji daɗi cewa wane yanzu ya zamanto mutum kammalalle cikakke, ya zamanto ɗa namiji san fursan. Amma haka yana nan a gwadashe, yana nan a buge da ayi masa haka ya faru. Amma idan mutum ya yi aure zai zamanto a kamala ta cika, zai zamanto wa mutum mai hankali wanda yake a tsaftatacce, hullan nan ya ta ƙara hawa da kyau. To da haka gayya zamanto abun ya faru sannan kai sanadiyya ta aure ya rabu kuma ka ce ka amsa sadakin ka. Allah ya ce wannan abu na wanda bai dace ba gaba ɗai. Sannan wasu a kirayi misaƙan gariza cewa haƙoƙin da suke akan namiji, haƙƙi ba zai hau ba kan namiji da mata, dole sai an kai ta sai an yi ruhuli. Haƙƙi namiji yake hawa, haƙƙin duk wani haƙƙi yake hawa akan mace.
Haƙƙin ciyar da ita da shayar da ita da ɗaukar ɗawainiyar maganinta da ɗaukar ɗawainiyar kuɗin makarantanta idan kana da hali, da duk ababe ba zai hau ba kanka ga mujarradin kawai ka kai kuɗi gidan su mace, ga mujarradin kawai an ɗaura aure sai an kai ta gidanka. In ma ka mata a waje, wannan duk kyautatawa ce ka mata saboda ka gyara zama. An gane ko? Idan kuma an shigo cikin gida, duk wani haƙƙi yana a kanka kai namiji. Wannan shine Allah ya kira da misaƙan galiza, wani alƙawari wanda yake mai ƙari wanda aka ƙulla sa, aure ne yake tabbatar da shi. To sai Allah yake cewa:
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Na'am, Allah yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Dakku aure mata waɗanda iyayenku suka aura illa ma qad salaf, sai abunda ya wuce a lokacin jahiliya. Innahu kana fahishatan, lalle aikata haka babba alfasha ce, wa maqtan, sannan abu ne da yake jawo fushin Allah, wa sa'a sabila, sannan kuma balalan tafarki ne aikata haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan aya domin Allah ya yi bayani akan auren da aka kasance ana yi a lokacin jahiliya. Mutum zai iya auren matar babansa wadda ba mammarsa ba. Idan babansa ya rasu ya bar mata, zai iya auren ɗaya daga cikin matan ta hanyar aure ko kuma ya gade ta, kamar yadda aya ta baya ta yi bayani, la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Zai iya ya aure wannan matan ta babansa, amma ba zai aure mammarsa ba, sai dai zai aure wanda take zaune da babansa wanda ba mammarsa ba. Wannan a lokacin jahiliya suna aikata haka. To har ta zamanto ma cikin tabi'unsu na jahiliya, mutane masu nagarta ba su aikata haka, suna ga abu ne wanda yake bai da kyawu. Da haka duk ɗa da ya fito ta dalilin haka sai a kiran shi ɗan ɗa wanda bai kamar ɗan ɗa wanda yake mummuna, ko a kira irin wannan aure da Allah. Dan haka a cikin Alkur'ani ya kira su a cewa wa makatan, sannan abin da yake jawo fushi ne na Allah. Kaga tun a lokacin jahiliya waɗansu ɗabi'u da kuma waɗansu hankula ba su daidai da a yi haka nan ba, saboda kamar ka auri mata ne ta babanka, kuma kamar ka auri mamaka ne. Da haka a lokacin jahiliya suna haka. Allah sai ya haramta wannan a ƙarshen aya wannan ta Alƙur'ani. Allah ya ce wala tankihu, har abada gakku aure ma nakaha aba'ukum minan nisa, abunda iyayenku suka aura na mata. Idan baban mutum ya aure mace, to shi haramun da gaba ɗaya ya aure wannan matan, in ma babansa yana raye ko kuma ya rasu, haramun na, saboda ta zamanto mama gare sa. Kamar za mu ga a cikin jerin aya wadda za ta zo a gaba, za a yi wannan bayani a fayyace. Allah yake cewa illa ma qad salaf, sai abin da ya wuce wanda ake yi a lokacin jahiliya. Aikata haka Allah ya ce innahu kana fahishatan, wannan babban alfashata da aka ta na kira wata irin alfashata mai muni, abana wanda bai da kyau a hankalce, hankalin ɗan adam ma gaba ɗai a ce yana aikata haka, hankalin ɗan adam bai ma sa haka. Wa makatan, sannan abun da shari'a ta hana ne, shari'a ta haramta wannan abu, yana kafushin Allah, wa sa'a sabila, sannan mummunan tafarki na al'adu ma na kware ba su rida da wannan abun ba. Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah ya ce ka duba fa, ka dube da Allah Maɗaukakin sarki ya wasafa irin wannan aure, mutum ya aure ɗaya daga cikin matan babansa bayan babansa ya rasu. Allah ya wasafa sa da ababe guda uku masu girma wanda duka munane ne duk gaba ɗayansu. Allah ya kira ka cewa fahishatan, wannan abun ya zamanto alfasha. Kaga ya za a yi a ce mutum ya auri mamar da baban matan da babansa ya aura? Wannan alfasha ta yi muni ƙwarai, da haka Allah ya kira ta haka. Sannan wa makatan, Allah yana fushi da haka, Allah Maɗaukakin sarki yana fushi akan wanda zai aikata haka, wasa a sabila, sannan tafarki na wanda yake mummuna, in ji Fakhruddin Razi ce wannan ababe ne guda uku, idan kana son ka tan martabobi na ƙin abu, to shine a ƙi shi a hankalce, a ƙi shi a shari'ance, sannan a ƙi shi a al'adance. Hankali bai reda ba da shi, a shari'a ba ta reda ba, sannan ɗabi'un mutane na ƙwarai ba su reda ba. Mutum ya auri matar da babansa ya aura, a hankalci kaga akwai shirme ƙwarai ƙarƙashin haka, akwai rashin hankali. Sannan shari'a ba ta reda ba kwata-kwata, kuma al'adun mutane da ɗabi'u a ce wancan matar babansa ya aura, al'ada ma kaga ba ta yarda da wannan ba.
Da haka idan kana son ka ga abun da aka ƙi ba a son sa, to ka haɗa masa waɗannan ababe guda uku: hankali bai so, shari'a ta hana, sannan al'ada ma ta kora wannan. Ibn Kasir, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, yake cewa lalle duk wanda ya aikata haka bayan sabkar wannan aya, a samu ga wani mutum ya auri mata ta babansa, to hukuncinsa a cikin shari'ar musulunci na farko ya yi ridda, saboda ya ƙaryatar da aya Allah, sannan hukuncinsa a datse masa kai a kashe sa. Hadisi ya tabbata a cikin ruwaya ta Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma cikin As-Sunan, musamman As-Sunan Daraqutni, As-Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah. Hadisi ya tabbata ta hayya Bara ibn Azib, ba Barra ibn Bara ibn Azib, haka ake karanta wannan suna Bara, ba tare da ayyama ra'un bashadda. Daga Bara ibn Azib, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni zuwa ga wani mutumin da aka ji labarin cewa ya aure matar babansa bayan mutuwar babansa. Bara ibn Azib ya ce manzo Allah ya tura ni in karɓo labarin cewa idan haka ne in fille mu wannan mutumin kai in kashe sa. Yace ni zo ni samu labarin cewa wannan mutumin da gaske ne kuma ya auri matar babansa bayan mutuwar babansa. Bara ibn Azib ya ce sai ni gama da shi. Da haka Ibn Kasir ya ce idan an samu wanda ya haka, hukuncinsa na farko ya yi ridda, sannan za a kashe sa, dukiyarsa za a sa ta cikin fai'i, a yi aikin jama'a da ita, ba za a rabe ta ba ga magadansa, saboda ya riga ya yi ridda. Kamar yadda muka san, idan mutum ya yi ridda, idan an kashe sa a matsayin riddar da ya yi, dukiyarsa za a gade ta na magadansa su gada, ko kuma za a sa ta ne cikin baitul mal. Wannan bayani ne wanda shi ma ya gabata a cikin Suratul Baqara, wanda malamai sun kai sun ka aka yadda za a yi da wannan dukiya, musamman lokacin da babu baitul mali. Kenan ga magada, ya kamata a yi da wannan dukiya? Wannan matsala sai a koma a darussan baya, ta gabata. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa aikata haka alfasha ne, sannan kuma abu ne mummuna wanda Allah Maɗaukakin sarki baya son sa, kuma mummunan tafarki na a ce mutum ya hau irin wannan hayya. Wannan aya ta gaba za ta muna bayani akan waɗanda aka haramta mutum ya aura na mata. An baka zaɓi ka auri mata wanda kake so a rayuwarka, mata wanda kake so sannan kuma take son ka. To don haka kuma aka haramta waɗansu mata akan ka aure su. Waɗanda mata ne? Su ne karatun da za mu shiga a sati mai zawa, zai mana bayani akan haka. Abin da muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk ayyukan da muke gabatarwa. Duk abin da yake alkhairi ne Allah ka haɗa mu da shi, duk abin da yake sharri ne Allah ka tsare mu daga faɗawa cikin sa, Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu, Allah ka tsare mu sama mu, ka tsare mu ƙasan mu, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Insha Allah gobe akwai karatun Adabul Mufrad ƙarhe 8 da minti 20, saboda sai ya fara shigowa ƙarhe 8:20 insha Allah za a fara. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.